Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A yau zan yi magana akan fargaba. Fargaba ko tsoron cuta ba ta magani. Ita fargaba wata ɗabi'a ce da ɗan adam ke da ita. A duk lokacin da mutum ya ji ko ya ga wani abu da kan iya cutar da shi ko ya saka shi cikin wani yanayi da bai so ba. Fargaba ke ba wa mutum dama na ɗaukan mataki a yayin da ya hangi wani hatsari ko wata barazana. Daga nan mutum yana iya fuskantar wannan abun ko kuma ya guje ta. A yayin da mutum ke cikin fargaba, dukkanin ɓangarorin jikinsa sukan yi ƙoƙari wurin samar da aminci, kama daga ƙwaƙwalwa ta hanyar tunanin mafita. Illar fargaba ko kuma tsoro mai tsanani. Kowane ɗan adam yana da garkuwa a cikin jikinsa. Wannan garkuwa ɗin tana ba mu kariya ta hanyar yaƙi da ƙwayar cuta idan ta shiga jikinmu. Amma a yayin da muke cikin fargaba ko tsoro mai tsanani, garkuwar jikinmu takan yi rauni ta hanyar da ba lallai ba ne ta iya yaƙi da ƙwayar cuta. A duk lokacin da mutum ke cikin fargaba ko tsoro, tunaninsa yakan yi rauni. Hakan yakan haifar wa mutum ɗaukan wasu matakai wanda ba su dace ba. Kana daga ƙarshe ya zama ya cutar da kansa ne. A wannan yanayi na fargabar kamuwa da ƙwayar cutar corona, mutane suna cikin ruɗani da tsoro. Hakan ya sa ake ta neman kariya ta hanyar amfani da wasu magani, allurai, har ma wasu abin ciye-ciye da bai dace mutane su ci shi da yawa ba. Lallai wannan illa ce mutum ke wa kansa, domin ba wata hukumar lafiya ko jami'in lafiya da ya ba da damar yin haka. Mu shirya wa sabuwar ƙwayar cutar corona ta hanyar amfani da matakan kariya da suka dace. Kar mu sa wa kanmu fargaba ko tsoro. Mu kasance cikin nutsuwa, mu sanar da kanmu yadda cutar take. Mu kasance masu tausayawa da nuna kulawa ga junanmu. Mu kiyaye majiyar labaranmu. Mu kare kanmu, kana mu yi addu'a. Sabuwar ƙwayar cutar corona ba ta da rigakafi ko wani magani na kai tsaye ya zuwa yau. Masana suna ƙoƙarin samarwa. Ku kasance da gangamin hana yaɗuwar sabuwar ƙwayar cutar corona daga Jami'ar Kiwon Lafiya da ke Tehran domin samun ingantattun bayanai. Wassalam.